Kamar yadda 'yan uwa suka gani cewa insha Allahu za mu tattauna akan izgilanci da wasu suke yi wa, musamman abin da 'yan Kannywood suke yi na izgilanci ma addinin Allah da sunan barkwanci ko kuma da sunan su faranta wa magoya bayansu, wadda wannan kuskure sun daɗe suna amfani da shi, wadda matuƙar ba su ji tsoron Allah ba, kuma babu wadda zai kasance cikin farin ciki face a ce wadda zai faɗa maka gaskiya, baka da mai son ka kamar wadda zai faɗa maka gaskiya. Saboda haka hakki ne akan mu mu faɗa musu gaskiya akan waɗannan abubuwan da ake faɗi. Idan sun ga dama su bi, in sun ga dama kuma kar su bi, domin wayannan abubuwa da suke yi kwata-kwata ba ta da alaƙa da musulunci. Idan ba su ji tsoron Allah ba, to za su sha wahala kuma sun yi asara a rayuwarsu ta wannan addinin musulunci. Saboda haka kafin nan mu je mu ko'ina ko mu ce wani abu insha Allahu, sabida komi dama idan ka yi shi da hujjanka, idan ka yi abu da hujja ya fi. Insha Allah za mu turo muku abubuwan da suka yi da maganganu da suka yi saboda adalci, kowa ya ji irin abubuwan da suka faɗi, sannan kuma ka yi adalci ka gane kuskuren da suke ma addini da abubuwan da suke tafkawa na kurakurai, wadda idan ba musu waɗannan bayanai ba, to gaskiya akwai matsala, babban matsala ma. Akwai matsala, babban matsala. Sai dai mu ce Allah Maɗaukakin Sarki ya sawaƙe. Amma tabbas matuƙar za a ce waɗannan su ne suke ci gaba da wai suna neman kasuwancinsu ko suna neman kuɗi, suna neman kuɗi da saɓa ma Allah. Ma'ana suna neman kuɗi da saɓa ma Allah da sunan cewa wannan shine hanyar abincinsu. Lallai wannan babban kuskure ne kuma za su haɗu da Allah. Da saboda haka hakki ne a fito a yi bayani mutum akan gaskiya. Idan ya ga zai ɗauki gaskiya ya haɗu da Allah lafiya lau, falillahi alhamdu. In kuma ba zai ɗauka ba, shikenan, in ya koma ya je shi ya haɗu da Allah. Amma hakki ne a isar maka da saƙon gaskiya. In ka ɗauka, falillahi alhamdu, in baka ɗauka ba kuma ohon maka. Saboda haka lallai waɗannan abubuwa da 'yan Kannywood suke yi ba ƙaramin kuskure ba ne, musamman waɗannan abubuwa da yanzu zan nuna muku hoton wannan, za mu fara magana a kan shi. Kun gan shi? Ya siffantu da gemu domin ya yi izgili wa musulunci, ma'ana shi dai a nufin shi nemi kuɗi, ma'ana kasuwancinsa ne haka. To kasuwanci wata irin kasuwanci ne da har sai ka yi shige na siffar musulunci, ka yi walakanci da wannan siffar saboda a siyasa kun yi siyasa da wadda yake da gemu, ma'ana Nasiru Yusuf Gawuna, wadda ya siffantu da irin wannan gemu, sai kuke ganin ku saboda alakan ku ta siyasa ka faranta ma ubangidanku, sai kake ganin za ku yi wannan shiri saboda ku samu kuɗi. To, da ka faranta ubangidanka da ka tsaya ka gyara alakanka da Allah, wanne fi maka? Ka faranta ma ubangijinka, ka faranta ma ubangidanka, wanne fi maka? To kun ji wannan na farko ko? Bari in kamo muku na gaba insha Allah, na wani kafin na wata, kafin mu fara bayani insha Allah.
Alhamdulillah, wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bika min shururi anfusina wa sayyi'ati a'malina. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa yuhyi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Happy birthday, Bilkisu. Wish you all the best.
Sake ji me ta faɗi.
Alhamdulillah, wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bika min shururi anfusina wa sayyi'ati a'malina. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa yuhyi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Happy birthday, Bilkisu. Wish you all the best.
Kun ji bayanin da wannan ita ma ta yi ko? Saboda idan ba ku in ba kafin mu fara bayani ya kamata kowa ku ji me yake faɗi. Idan kuka je yadda kowa yake faɗan maganganun da ya faɗa, to sai a yi wannan da shi.
In ba haka ba, ta haka ne da samu daman a yi adalci ma kowa. Gaskiya wayannan akwai son zuciya. Allah ka raba mu da son zuciya. Ko jahilci ne? Jahilci ne ma, jahilci ne ke damunsu. Allah sauƙi. Saboda haka bari mu je muna gaba. Subhanallah. A yi haƙuri jama'a saboda a yi haƙuri, afwan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kun ji bayanai da waɗannan suka yi, ko kuma in ce kun ji son zuciya da suka dinga bayyana a fili. To da farko bari mu ƙara kunna saboda 'yan uwa su ji abubuwan da aka faɗi da kyau insha Allah.
الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. Happy birthday, Bilkisu. Wish you all the best.
Kun ji bayanin da wannan ta yi, saboda musulunci ya zo da huɗubatul haja, ma'ana ana innal hamdalillah, ma'ana nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadisi kitabullah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Ita ma sai take amfani da shi a wurin happy birthday ɗinsu domin ta yi izgili wa musulunci, ma'ana ita tana ganin abun wasa ne. To gaskiya akwai matsala in dai al'ummar musulmai su ne suke wannan abun, gaskiya akwai matsala, babban matsala. Wai yaushe ne al'ummar musulmai za su yi hankali? Yaushe ne? Ka faɗa min, yaushe ne za su yi hankali? Waɗannan irin abubuwan da yake damun mutane, waɗannan irin abubuwan da yake damun mutane, ba tsoron Allah. Addinin musulunci ya zama maka abun wasa, siffan gemu shine zai zama maka abun wasa, kame da mai siffan gemu ya zamo shine macuci, kai a ganin ka shine hanyar neman kuɗinka saboda rashin tsoron Allah. Hanyar neman kuɗinka ka rasa abin da za ka yi ka samu kuɗi, ka ci mutuncin wani, sai ka ci mutuncin musulunci. Wannan shine hanyar samun kuɗinka. Allah wadaran wannan hanyar samun kuɗi. Wallah Allah wadaran wannan hanyar samun kuɗin ya zama hanyar samun kuɗinka. Allah wadaran shi. Allah wadaran shi. Wallahi rashin tsoron Allah ne. Rashin tsoron Allah ne ka dinga yin izgili. Shi ma Allah ba karan kansa yake cewa ba, da ayoyin Allah da manzon Allah da Allah kuke mai izgili? Su kuke mai izgili? Allah wadaran haka. Wallahi Allah wadaran haka a ce musulmi wai shine yake aikata haka. Kun yi asara. Kun yi asara kuma kuna bayyana jahilcin ku ne a fili. Kai wannan kayi domin ka faranta wa mai gidanka ko gwamna da kake dan ka faranta mishi, ya ce ka yi shirya fim ka ci mutuncin waɗancan, shikenan bukatan ka ya biya. Ko kuma magoya bayan ku su ce kun ci mutuncin waɗancan, shikenan farin cikin ka ya yiwu. To ya Allah kuma? Shi kuma Allah fa, me kai a cikin wannan abubuwan da ka faranta ma Allah? Ka faɗi guda ɗaya abin da kai ka faranta ma Allah a ciki. Ka faɗi guda ɗaya abin da kai ka faranta ma Allah a ciki. Wanne ne abu guda ɗaya da ka faranta ma Allah? Allah, mutane da yawa jahilai ne, daƙiƙai, babu ilimi, babu fahimta. Addini abun wasa ne.
Akwai mutuwa a gabanka, ka zaɓi ka samu duniya, ka raya duniya, ka ji daɗinka na duniya akan ka bauta ma Allah shi kaɗai. Wannan shine abun da yake a gabanka, abun da aka turo ka yi kenan, ka nemi duniya, ka faranta ma gwamna, ba Allah ba, ka yi izgili wa musulunci, ka walakanta siffan musulunci, siffan manzon Allah, siffan sunna, abin da manzon Allah ya ce a bar shi ya zama maka shine abun izgili, shine abun wasa, shine abun neman kuɗi, saboda rashin tsoron Allah, saboda rashin tsoron haɗuwa da Allah. Akwai mutuwa a gabanka, baka tuna haka. Akwai kwanciyar kabari a gabanka, baka tuna haka. Akwai hisabi, baka tuna haka. Akwai tsayuwa a gaban Allah, da wani ido da ka kalli Allah kayi izgili ma addininsa? Wannan wani irin jahilci ne da son zuciya da rashin ilimi da son zuciya a cikin wannan abun. Ka rasa abun da zaka yi ka samu kuɗi. Allah wadaran wannan hanyar samun kuɗin. Wallahi in dai ka sai ka walakanta addini ko ka ci kai nan wani sai ka ci mutuncin wani kafin ka samu kuɗi. Allah wadaran wannan kuɗin da sai ka ci mutuncin wani ka same shi. Wani irin kuɗi ne da ka same shi ka je ka haɗu da Allah baka haɗu da Allah cikin kallon rahama ba? Ka nemi kuɗin a banza, ka tafi a banza. Wani irin riba kai? Wani irin riba kai? Kayi asara, ka cuci kanka. Wallahi in baka bi Allah ba kayi asara. Wanda ya bi Allah shine wanda ya more. Bin Allah shine samun zaman lafiyanka, shine jin daɗinka. Bai kamata ba a matsayinka na musulmi, wallahi ka zo ka dinga irin waɗannan abubuwan kana danganta kanka da musulmi. Abun kunya ne, abun kunya ne, abun kunya ne. Saboda son zuciya ko ka faranta ma magoya bayanka, wallahi ka dinga aikata ka abun son kuskure ne. Ka sha kakan yi, ka yi son zuciya, ka haɗa kuskure akan ayoyin Allah, ka shirya sallah, ka karanta hadisi a sallah, ka yi addu'a, ka ce wai duk surorin Qur'ani, ka zo ka kace wasa kake, wanne ɗaya da a ɗauka? Ka ce wasa kake, ka jawo aya, ana sallah, in ana sallah ayoyin Qur'ani ake ja, ka ce ba ka jawo hadisi, an ce ka jawo hadisi, ka ce eh. An ce ka jawo hadisi, aya, ana maka gyara, kana cewa eh ka sani, ai ba sallan gaske kake ba. To menene kake a sallan gaske? Tunda ka kama hannunka, ba wani jahili ba ne ya kalla, saboda an san ka kama hannunka sallah ka tsaya. In ka kama hannunka sallah ka tsaya. Amma saboda son zuciya da rashin fahimta da jahilci da ƙarancin fahimta da rashin tsoron Allah, mutanen nan ba su da tsoron Allah, su taka hakkin Allah, su taka na manzo Allah, babu ruwansu. Su dai su samu kuɗin su, su dai su samu jin daɗin su, su dai su more a duniya. To ku more a duniya, da ku je ku tarar da baƙin ciki da masifa wadda bai da iyaka, bai da adadi, ba ku san ranar karewan shi ba. Idan kuka bakanta ma Allah, kuka yi izgili ma Allah, kuka yi izgili wa manzon Allah, kuka yi izgili ma sunnan manzon Allah, wallahi da ku je ku tarar da tashin hankali na har abadan da ba ku san ranar karewanta ba. Gwara ku bar waɗannan, ku zo ku bi Allah, ku daina ƙaryan tarbiyya da kuke, kuna lalata tarbiyyan ahlus sunna, kuna lalata tarbiyyan ƴaƴa musulmai, ƴaƴa mata, wai da sunan kuna karanta da sunna. Kun yi asara, wallahi kun yi asara, kun ji kunya, wallahi kun ji kunya. Wace iriyar rayuwa ne? Wace iriyar rayuwa ne wannan? Mutane ba tsoron Allah a cikin zuciyansu, ba tsoron Allah a cikinsu. Kawai damuwanka duniya, ka gina duniya shine damuwanka. Damuwanka kawai ka gina duniya. Ai kayi asara, wallahi kayi asara. In dai ka gina duniya shine a gabanka, wallahi kayi asara, ka cuci kanka. Za ka zo ka mutu ka batta duk abin da ka tara, kuma wallahi ƴaƴanka su zo su manta da kai saboda ka ta musu bautan kuɗin. Kayi asara. Wani jin daɗi ne a duniyan nan in dai da ka mutu ka je ka tarar da wahala da azaba wadda ba ta da iyaka? Wani jin daɗi ne? Me jin daɗin ya amfanar da kai? Me ya amfanar da kai? Wallahi babu jin daɗi kaman ko me ka samu a nan duniya, wallahi ka je ka haɗu da Allah ka tarar da abu mai kyau. Amma kun mai da izgili ba komi ba, shine kasuwancinku, shine cinku, shine shanku, shine suturanku. Allah wadaran wannan kasuwanci naku, Allah wadaran shi, Allah wadaran shi. Kuma kun yi asara, wallahi kun yi asara, kun ji kunya, kun ji kunya. Ku rasa abin da za ku samu kuɗi, kun ci mutuncin addinin ku, kun yi izgili ma addinin ku. Wallahi kun ji kunya. A matsayin ku na musulmai, kuna ansa sunan musulmai, abun kunya, abun takaici, abun bakin ciki, wai musulmi ne yake aikata haka saboda rashin ilimi, saboda son zuciya. Kowa ga gaskiya a fili, wai ya san gaskiya, amma saboda wai ita gaskiya kawai ɗaci da gare ta, wai mutum baya so ya faɗe ta. A faɗi gaskiya wai gaskiya ne ba a so fahimta saboda son zuciya. Wani iriyan al'umma ne muke rayuwa cikin ta? Wani irin rayuwa muke ne? Wani irin rayuwa muke? Al'ummar mu ba tsoron Allah, ba tsoron Allah. Kaman ka zo bautan duniya, kaman gina duniya ka zo yi. Ko kuɗi ka samu kai duniya kawai, duniya, duniya. Ka gina duniya ka koma ga Allah, baka bar komi ba sai duniya. Wallahi Allah wadaran dukiyar da ba za ta yi aiki musulunci ba. Allah wadaranta.
Ballantana har a zo a ce wai dukiyar ne aka same ta ta hanyar walakanta musulunci. Wallahi Allah wadaran wannan dukiyar. Dukiyar da aka same ta ma bara ya yake musulunci, wallahi wannan dukiya Allah kar ka ba mu ita. Duk dukiyar da bara ta yake musulunci ba, Allah kar ka ba mu ita. Amma har wai wani ya zo shi sai ya walakanta siffar musulunci sannan ya samu kuɗi. Wannan wani irin jahilci ne ka? Wani irin jahilci ne ke damu al'ummar mu? Damuwoyin da suke gaban ku ba su ishe ku ba, ba su ishe ku ba, sai kun saba ma Allah, sai kun saba ma Allah saboda son zuciya, saboda son zuciya. Ba a tuna za a mutu, ba a tuna za a je a haɗu ga Allah. Kowa baya tunawa sai ka zo ka mutu ana ce maka an faɗa maka a nan duniya, an faɗa maka, an faɗa maka, zo kana jayayya, kana cewa da an tankwara ka da ƙarfi, an faɗa ma, an faɗa maka, an ce maka ka daina izgili, ka daina izgili, ka ƙi ka daina. An ce kaza ba kyau, kaza ba kyau, ka ƙi ka daina. An ce ka bi Allah, ka bi Allah, ka ƙi ka bi. An ce ka bi sunnan manzon Allah, ka ƙi ka bi. An yi da kai, an yi da kai, ya da a yi da kai? Ya za a yi da kai? Wace iriyar rayuwa muke ne kan? Wace iriyar rayuwa muke? Ba tsoron Allah, ba tsoron Allah. Ba komi ba ne ma kai a wurinka duk abin da ya sa wai ba ka kai nan mai alari me ya ce? Bai halatta ka aikata wani aiki ba face ka san hukuncin Allah, sai ka san hukuncin Allah akan abun. Amma abun da ya zo kwakwalwanka wai shi zaka aikata, abun da ya zo kwakwalwanka wai shi zaka aikata saboda jahilci. Abin da ya zo kwakwalwanka ka aikata, ya kamata ka tambayi malamai wannan abun ya yi illa a musulunci kafin ka aikata shi. Amma saboda son zuciya mutane ba sa lissafa haka, saboda son zuciya mutane ba sa lissafa haka. Wallahi kun yi asara, kun ji kunya, kun ji kunya. Neman kuɗin ku, in dai neman kuɗin ku sai an ci mutunci addini, wallahi kun ji kunya. Ku je ku nemi ilimin addini. Idan ba haka ba, in kuka mutu kuka je kuka haɗu da Allah, alƙawarin da yake na azaba ma waɗanda suka ƙaryata ayoyinsa, wallahi sai kun tare, sai kun same shi. Musamman ma kuskuren da kuka yi, kuskuren da kuka yi ba wai iya abun kuka danganta, sai kuka danganta shi da neman kuɗin ku. Kuka danganta shi da neman kuɗi. Ga ku jahilai ne, babu ilimi, ba ku da ilimi, kuma kun ki ku nemi ilimin, kun ki ku tambayi malamai. Ku jawo hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku bankara, ku jawo ayoyin Allah ku bankara su, ba su da alaka ko na kusa. Wani jahili ma ɗibgegge ya jawo wata aya wai yana cewa wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ai abin da Allah ya kaddara shine yake kasancewa. Uban wa fassara maka wannan ayan? Kai jahili, wa fassara maka wannan ayan? Shugaban ku na jahilai shi ya fassara maka ayan nan? Haka aka ce maka wa ma qadarullah haqqa qadari, abin da Allah ya kaddara shi yake kasancewa? Wani irin fassara ake ne na son zuciya? Wallahi da ku je gaban Allah da ku yi bayanin uban wa ya fassara muku wannan aya. Haka kawai abun da ya zo maka a kanka, abun da ya zo maka a kanka, kai kana directing ɗin fim, a saka abun da ya zo maka na son zuciya, kai abun da ya zo maka a iya hankalinka, abun da zai kama hankalinka, wai shi da ka faɗa. Wa ma qadarullah haqqa qadarihi, abun da Allah ya kaddara shine haka ake, haka ake. Wa fassara maka haka? Duk cikin magabata wa ya taba fassara wannan ayan in banda jahili irin ka? Wa taba fassarawa cikin magabata wa fassara haka? Kawai abu in ya zo da fassara, wato ma qadarullah, kaddara ya kama da kaddara, abun da Allah ya kaddara haƙƙa qadarihi shine kaddaran gaskiya. Wallahi babu wanda ya taɓa fassara haka, babu alaka na kusa ko na nesa. Amma saboda son zuciya, mutum yana so ya gyara kasuwancin shi na neman kuɗi a Kannywood da neman abun duniya, sai ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ai abun da Allah ya kaddara shi yake kasancewa, abun da Allah ya kaddara shi ne. Ba haka ba ne, ba su da alaka ko na kobo. Mutane ba su girmama Allah iyakan girmamawansa ba, ba su girmama Allah iyakan girmamawan shi ba. Amma saboda son zuciya da jahilci kuma da rashin neman ilimin, sai ga suna zuwa suna bankara ayoyin Allah, wai su malamai. Wallahi in dai irin malantan ku ne, Allah wadaran wannan malanta. Kun ci mutuncin malanta da aka ce al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa. Ku fito malami yana iskanci, siffan da aka ce siffa ne wadda take koyi da annabawa, da su ne magada annabawa. Kai kuma ka ɗauki wannan siffan ka walakanta ta, ka ci mutuncin ta, baka nemi ilimi akai ba, to wallahi ka yi asara, ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. Kuma wallahi idan ka je gaban Allah da ka yi bayani, in ka je gaban Allah da ka yi bayani. Ku ci gaba da izgili ma addini akan neman kuɗin ku ba. Ai kuna gani ƴan uwanku ƴan Kannywood ɗin suna mutuwa, ya kamata a ce ya zamo la'ibaratan, ya zama wa'azi akan ku. Wasu sun mutu, ba kamata ya ku ɗauki izina ba? Wane ya mutu akan wannan harkan ya mutu fa, zai je shetar da aiki, ya bar duniya, ga nan duniyan ba gashi nan ba. Amma ba kwa wa'azantuwa, a ce mutuwan wa'azi, amma ku ba kwa tsaya ku azantu, Ku ɗauki izina, amma sai ku ƙara son zuciya, ku ƙara saɓa ma Allah. To kowa zai je shi zai tarar da abin da yayi, abin da kai shi zaka je ka tarar. Sai maka iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka kai da kanka, kai hisabi ma kanka, kai da kanka, kai hisabi ma kanka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wallahi ka karanta iya kai kadai ka isa kai hisabi ma kanka. Ai mu kowa duk wanda yake saba ma Allah ya sani. Wanda yake sabon Allah ya sani. Su ma karan kansu 'yan iska waɗanda suke danganta kansu da tarbiyya sun san ba tarbiyya suke ba. Ba su da alaka da tarbiyya ko na kobo. Tarbiyya yayi can, su sun yi can. Ba su da ko wani ɗigo. Ana karanta da tarbiyya musulunci dan ka jawo hadisai, su kuma jahilai ɗibgaggu waɗanda suke sauraron su. Wai ai ka Allahu akbar, ka ji an jawo ayan Allah. To an ja ayan Allah, yau ka saba jin ayan Allah ne, anan ake jawo ayan Allah ne. Shikenan wurin da ake saba ma Allah dan an jawo ayan Allah bara a ce suna karantar da kuskure ba. Shikenan wurin da ake sabon Allah dan an jawo hadisan manzon Allah an faɗi gaskiya, shikenan bara a ce suna kuskure ba dan sun jawo hadisan manzon Allah. Mutane wallahi son zuciyanku yana damun ku, shi kuma zai halakar da ku. Wallahi shi zai halakar da ku, kuma kun yi asara. Wallahi kun yi asara. Irin waɗannan illan a cewa musulmi ne yake aikata saboda rashin ilimi da son zuciya da rashin sanin girman musulunci. Kai ɗin nan fa musulmi, ko a ina kake mai wakiltar musulunci ne, ko a ina kake kai mai wakiltar musulunci ne, amma wai ka ci amanan musulunci. Ka ci amanan musulunci wanda ya kamata ka wakilci musulunci ne, kai iyayenka kar a ci mutuncin musulunci da kai, amma wai kai ne saboda jahili ne kai wawa. A iyayenka ya kamata ka kare hakkin musulunci, amma wai kai ne ka zo ka kake cin mutuncin musulunci. To idan wani ya zo ya yi, me da ka ce mai? Idan wani ya zo ya yi, me da ka ce masa? Allah, mutane su suke kai kansu ga halaka. Sai mutum ya zo shi ya mutu yana cewa da an bar shi ya dawo. In an ka dawo din ma ba abin da za ka yi. Wallahi ku ji tsoron Allah, shine nasihan da muke muku, ji tsoron Allah. Yawa, babu mai son ku irin wanda zai faɗa muku gaskiya. Wallahi babu mai son ku irin wanda zai faɗa muku gaskiya. Duk wanda zai faɗa maka gaskiya shine masoyinka na gaskiya. Wanda yake jin tsoron ya faɗa maka gaskiya dan kar ku ɓata alakan ka, makiyinka ne, ba son ka yake ba. Ba son ka yake ba, amma wanda ya faɗa maka gaskiya shine masoyinka. Mu da muke faɗa muku gaskiya, in ma kun zage mu, in ma kun yi mai, wallahi mun sauka kan aikin ku, amma dai banda dai mu ga ana ɓarna ya taɓa sunnan manzon Allah mu ki mu faɗa. Wannan shine gaskiya. Ba zai yi a taɓa sunnan manzon Allah ba mu ki mu faɗa. Bare yi mu ga an taɓa ayan Allah ba ko an izgile musulunci mu yi shiru. Dole mu faɗa in an zage mu, in an nuna mana kiyayya, in an tsine mana, ko me aka yi. Wallahi da mu yi baƙin jini a wurin Allah gwara mu yi baƙin jini a wurin mutane. Baƙin jinin su iyaka a nan duniya ne, in mun je mun tarar da Allah, Allah bare tambaye mu, bare kama mu akan cewa ba mu sanar ba. Saboda haka duk abin da muka sani gwara mu faɗe shi. In ma za mu mutu ne mu mutu, in mun mutu ne mun san mu yi asara ba. Saboda haka hakki ne akan mu mu faɗa muku gaskiya. In kun bari kun tuba fa lillahi alhamdu, in ba ku bari ba, mu dai abin da yake akan mu shine mu isar muku da saƙon Allah, kuma mun isar muku. Mun isar muku da saƙon Allah. Ku ji tsoron Allah. Duk abin da da ku yi, ku nemi kasuwanci a halacci. Allah halatta muku ku nemi kuɗi, amma ta hanyoyin halal, ta hanyoyin halal, ba ta haramci ba, ba ta abin da zai saba ma addini ba, ba ta abin da zai izgile musulunci ba, ta haka Allah ya halatta muku ba. Wallahi idan duk wanda bare faɗa maka gaskiya ba, wai saboda kana bashi wani abu, ya cuce ka. Wallahi ya cuce ka. Babu mai son ka a rayuwa da zai faɗa maka ga abin da addinin ka yake tafiya a ciki. Wallahi babu mai son ka irin wannan. Babu mai son ka irin wannan. Hakki ne a kanmu mu isar muku da saƙo. In kun bari falillahi alhamdu, in ba ku bari ba falillahi alhamdu, mun dai mun isar da saƙo. Mu dai mun isar da saƙo. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku bi Allah. Ku ji tsoron Allah, ku bi Allah. Duk abin da kake yi ya kamata ka nemi halaccin shi, ka nemi abin da malamai suka faɗi a kai kafin ka aikata shi. Amma muddin da ka bi abin da ya zo maka akan ka ne, ka dinga saba addini kenan. Kuma ka yi asara, ka cuci rayuwanka. Wallahi ka cuci rayuwanka. Ka cuci rayuwanka, ka yi asara. Allah, ka yi asara. Allah sauke. Allah sauke. Saboda haka waɗannan abubuwa da mutane suke son zuciya ne irin nasu, ba ta alaƙa da musulunci ko na kaɗan, ba ta alaƙa da wani abun da ya shafi addini. Sai su siffanta abu da sunan cewa addini, alhalin neman kuɗi suke. Su ma karan kansu sun san neman kuɗi suke. Sun san cewa neman kuɗi suke. To wannan wani iriyar rayuwa ce? Wace al'umma muke rayuwa a cikinta? Wace iriyar al'umma muke rayuwa a cikinta? Allah ya sauke. Wala mutane in ba su bi a hankali ba, za su sha wahala.
Allah da su sha wahala. Bari mu dakata, wadda za su ɗan kira wasu su kawo mana fawa'id ko kuma su kawo bayanai akan su ma abin da suka fahimta game da wayannan izgili da wayannan mutane suke yi. Kowa zai iya kira domin ya ƙara fahimtar da mu. Wanda yake da wani bayani zai iya kira, insha Allah sai mu ji. Insha Allah. In akwai mai bayani, ga nan numban kira mun saka, zai ƙara mana bayani ya bayyana mana son zuciyar da wayannan mutane suke yi. To zai iya kira insha Allah. Akwai daman kira. Insha Allah sai mun saurari kiranku insha Allah. Kamar yadda kuka gani mun saka number +2345, +2345, sannan kuma bayan +2345 akwai bayan +2345, +234, sai 91, sai 64, sai 64, sai 45 49. Amma kiran WhatsApp, WhatsApp only. Kiran WhatsApp, WhatsApp only insha Allah. Duk wanda zai kira, duk wanda zai kira zai iya kira insha Allah. Akwai daman kira insha Allah. To bari mu ɗan yi bayanai kaɗan. In an samu wadda za su ka kira to shi kenan, kuma ba a samu ba sai mu tashi insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Saboda gaskiya waɗannan abubuwan idan ba a fito aka bayyana gaskiya ba, babu riba. Kuma an cuce ka, duk wanda bare faɗa maka gaskiya ba ya cuce ka, ba mai son ka ba ne. Wanda zai gaya maka gaskiya babu mai son ka irin shi, babu mai son ka irin shi. Wanda zai faɗa maka gaskiya baka da masoyi irin shi. Saboda haka mu da muke faɗa muku gaskiya kuke ƙin mu ɗin, ba ku da masu son ku irin mu. Kuma hakki ne akan mu a faɗa muku, hakki ne akan mu faɗa muku gaskiya, ko da ku ƙi mu ko wani makamancin haka. Amma zan sake kunnawa mutane wancan bidiyon da wannan take bayani, take wannan Dibatul Hajj.
Alhamdulillah wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bika min shururi anfusina wa sayyi'ati a'malina. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Happy birthday, Bilkisu. Wish you all the best.
Sake ji mai ta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu.
Alhamdulillah wa nas, ma'ana inna alhamdulillah nahmaduhu, sai ta kwaɓa shi, ta faɗi wani kuskure. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu, sai ta kwaɓa shi.
Wa na'udhu bika min shururi
Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa na'udhu bika min shururi anfusina. Wa na'udhu bika zai iya zuwa, amma sigan yadda ta faɗe shi a kuskure ne. Wa na'udhu billahi min shururi
anfusina wa sayyi'ati a'malina.
Wa sayyi'ati a'malina. Kai ba yafi haka ma kwaɓewa. Wa sayyi'ati a'malina, amma kun ji yadda ta faɗi.
Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa huwa ala
Wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Kulli shay'in qadir. Happy birthday, Bilkisu. Wish you all the best. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wa nasta'inuhu.
Wa nasta'inuhu. Babu haka.
Wa nasta'inuhu.
Kun ji yadda ta kwaɓa? Kun ji yadda ta kwaɓa ko? Wayannan in kana bibiyan su, Allah sun dinga ɓata maka rai kenan, sun dinga ɓata maka rai, sai ka ji ka tsani hawa, sai ka ji ka tsani hawa social media. Allah sai ka ji ka tsani hawa social media. Son zuciya ne. Son zuciya shi yake damun mutanen mu wallahi. Son zuciya shi yake damun mutanen mu. Kun yi asara. Allah kun yi asara.
In dai ku rasa abin da za ku yi izgili ku samu kuɗi shine sai kun yi izgili musulunci. Allah ya sauke. Bari mu dakata a nan. In akwai wanda ya kira, insha Allahu, ko zai yi ƙarin bayani, zai iya kira insha Allahu. In dai akwai mai kira wanda zai yi ƙarin bayani insha Allah. Amma saboda na ga babu wani kira, za mu dakata kawai. Allah muna roƙonka ka kare mu daga faɗawa halaka. Ka kare mu daga faɗawa halaka. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka sa mu 'yan aljanna ne. Duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka mayar masa da sharrin shi da makircin shi akan shi. Wanda yake rufin addini da sharri, Allah ka mayar mishi da makircin shi akan shi. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka mayar masa da sharrinsa a kan shi. Wanda yake nufin da'awan malamanmu na sunna waɗanda suke karantar da addini da sharri ko makirci, Allah ka mayar musu da makircinsu a kansu. Allah ka tabbatar da gaskiya, kowa ya gane gaskiya kuma ka ba mu ikon binta. Sannan kuma ka ba mu ikon aiki da abun da yake shine daidai. Wanda ke nufin mu da sharri, Allah kuma ya ƙara taimakonmu da taimakonsa, ya ƙara kare mu da kariyarsa, ya ƙara ɗaura mu akan daidai. Amin ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya zal jalali wal ikram. Masha Allah, bari mu ɗan saka karatun dokta kaɗan. Tuna ba. To ga wani bawan Allah ya kira. Assalamu alaikum warahmatullah. Ga wani ya kira kuma ya yanke.